Ni dai a iyakan fahimta na, ba taɓa ingantaccen zaɓe na gaskiya kamar yadda aka yi ranar Asabar da ta wuce. An yi zaɓen nan akan doka. Kuma na yi imani masu cewa sauke zaɓen nan ba su fito sun ga al'umma inda aka yi kuskure a wajen zaɓen nan ba. Dan takararmu Asiwaju Bola Tinubu ya rasa jiharsa ta Lagos, har ma da ƙaramar hukumar Ikeja inda ya fito. Ba mu ce open ba. Shugaban kasa tun 2003 bai taba faɗuwa a ƙasar Katsina ba, amma ya faɗi a jihar Katsina. Ba mu ce uffan ba. To me suke son mu faɗa? Kaga a jihar Abia sun ce mun samu kuri'u 8,914. Shi candidate na Labour aka ce ya samu kuri'u 327,095. Ba mu ce uffan ba, don mu mun yadda da cewa Allah ne ke ba da mulki, kuma sakamakon zaɓe dole mu rungume ta. Amma duk da aka yi zaɓen nan a kasa dai, sakamakon kasa baki ɗaya, shi ɗan takararmu shi ne ke sama. Amma in ka lura, a Labour Party ita ce ta ce a Abuja, ita ce a sama a jihar Nasarawa, ita ce a sama a jihar Plateau. Imo inda muke da gwamna mun samu kalilan ko 66,000 ne ko nawa muka samu. To dole su yi hattara, su yi haƙuri, su rungumi kaddara, su yadda cewa Allah ne ke ba da mulki.
Su suna cewa wai hukumar zaɓe INEC bata saka sakamako ba a saba.
Ita an ba da umarni in taso ta saka saba, in taso kar ta saka. Suna na dalilan watakila da ya sa ba su sa sabon ba. Wannan ba ta kawo kuskure ga ingancin zaɓen ba. Babban abun shine fa mu haɗa kai mu ceto kasanmu. Na yi kyakkyawan imani cewa tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, na mishi kyakkyawan zato cewa ba zai so kasan nan ta rude ba, ta shiga wani yanayin da ba za mu fito ba. Bugu da kari, shi Mr. Peter Obi shi ma ina mishi kyakkyawan fata akan cewa ba zai so kasan nan a shiga rigima ba. Su yi tawakkali, su yadda da sakamakon zaɓen nan don a samu ci gaban kasa.
To kamar mecece fatar ka ga 'yan ƙasa, wani kira za ka yi gare su?
Kiran da zan yi shine mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu kawo kasanmu zaman lafiya, mu kawo a 'ya'yanmu da ba su da aiki mu samu musu aiki. Bugu da kari, mu ga cewa tattalin arzikin mu ta bunkasa. Babban abin shine wa zai cire maka kitse a wuta.